Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Deeper Life Orphanage gidan marayu ne a idanun duniya da jama'a, amma ta bayan fage sayar da yaran ake yi ga ma'auratan da ba su da yara mata. Sannan yaran da suke wurin mafi akasarinsu ba marayu ba ne, wasu sace su ake yi kamar yadda aka ɗauko Rabi'a. Sannan idan har aka ba da kai inda suka saye ka, babu kai babu wurin sahara bada. Domin da zarar ka koma za a iya kashe ka, domin da zarar sun fahimci an fara gano su, za su ɗauki yaran ne su kai su kudancin Najeriya. A can kuma suke ba da su ga kowa inda babu ruwansu. Haka ma idan aka kashe yaro babu wani bin kadinsa. Akwai ƙananan yara daga shekara 1 zuwa shekaru 5, akwai 'yan shekaru 9 zuwa 10. Sai dai wani abin da zai burge ka, babu tsana babu tsangwama. Hasali ma suna biyar da yaran ne ta yadda za su manta da iyayensu. Matar ta duba ta sosai kafin ta miƙa wa hukumar cikin gidan. Sannan a yadda a fahimta, ta lura da cewa Rabi'a musulma ce, don haka bata ɓoye musu ba, domin aikinsu ne a juyar da musulmi zuwa Kirista babu wahala. Kuma yadda suke kyautata mu'amalarsu da yaran da wasu abubuwan da suke basu, ya sa ko sunan iyayensu da nasu ma sun manta. Don haka Rabi'a ta samu sunanta daga yadda suka fahimci yanayinta, domin suna da wani irin farar da suke duba future ɗin yaro. Lokacin da aka kawo Rabi'a, sai ya dafa goshinta, ya jima yana mata addu'o'i kafin ya buɗe yana kallon su. Ya ce ba za ta ci gaba da zama a cikinmu ba, dole za ta tafi domin fuskantar ƙaddararta, amma akwai lokacin da komai zai kuma juyowa. Don haka ku ba da ita ta tafi duk lokacin da buƙatar hakan ya taso. Shi yasa suke ta addu'a Allah ya kawo musu buƙatar yara. Yau sai gashi daga babban church na ƙasa, wato ECWA, an zo neman ya mace. Miss Paulina ta kalli yaran ta ce musu su zauna a basu abinci. Bayan sun gama cin abincin ne za a fara addu'a. Da yake katon hall ne kamar na makarantar boarding. Shigowar wasu ma'aurata guda biyu da wasu mace ɗaya sanye da uniform na gidan marayun suka ce, "Barka da yara, sannun ku ko. Rebecca, zo ga Mr. and Mrs. Ochen na Joshua za su tafi da ke sabon gida. Ai na gaya muku za ku samu sabon family ko?" Gyaɗa mata kai Rabi'a ta yi tare da miƙewa daga cin abincin. Ta yi muku? Tana da gashi sosai, sannan tana da nutsuwa, ba ta da yawan hayaniya. Mrs. Uchenna Joshua ta kalli Miss Paulina ta ce mata, amma yanayinta kamar Fulani girl, ba ta son a samu matsala ne domin sun iya gane jininsu. Ta ce, "Kai haba, babu wannan zancen, tsinto mana ita aka yi kuma babu abin da zai faru, kawai ku tafi da ita, na yi muku alkawarin haka," in ji Miss Paulina. Bata so hakan ba, amma babu yadda ta iya, haka kawai take kallon yarinyar kamar matsala ce a gare su. Don haka Miss Paulina ta shiga ɗakin yaran ta haɗa mata kayanta. Ganin yadda Rabi'a take zuba hawaye ya sa ta rungume ta, ta ce, "Kina kewar mu ne?" Gyaɗa kai ta yi tana ƙara rungume matar, a ranta tana jin wani irin yanayi na daban kafin ta saki matar ta fita. Har wurin motar mutanen suka nufa ta ce, "Miss Joshua, ga Rebecca nan. Ina roƙonki da ruhi mai tsarki, kar ki bari wani abu ya cutar da ita. Bata san kowa ba sai ku. Yarinya ce karama, ba za ta wuce shekaru 10 zuwa 11 ba. Don Allah a kula da ita. Don haka ku bani nambar ku, ina son zan kira ku daga baya." Kanta sunkuye tana jin abin da mamma take faɗa. Har lokacin kukan take na kewar wasu na barin gidan. Ta rasa gane su waye waɗannan. Ta manta su wane ne su da take kewarsa har haka. Sai da Mrs. Uchenna Joshua ta ce mata, "Shiga ciki ko?" A hankali ta shiga cikin motar tana ɗaga wa Miss Paulina hannu. Har suka fara ƙoƙarin tafiya, jiyar da kai ta yi tana jin hawaye na zubo mata. Tafiya ce mai nisan gaske suka yi ta. Tana son tuno abin da ya faru amma ta kasa. Ina za su je, ina za su kai ta, bata sani ba. Kwanciya kawai ta yi tare da limshe idanuwanta, tana son tunano wani abu da yake giftawa ta idanuwanta. Da zarar ta yi ƙoƙarin haka sai kawai ta ji kanta ya fara sara mata, don haka sai ta limshe idanuwanta ta fara barcin dole mai ɗauke da wasu irin mafarkai. Karfe 7 na dare suka shiga cikin wani gari bayan sun ci uban gosulo mai tarin yawa. Kafin ta shiga raba idanuwa tana kallon garin kamar wata duniya, ko ina hasken lantarki. Haka suka yi ta wuce gine-gine masu kyawu, irin benen nan ne mai ɗori-ɗori, wato hawa-hawa. Kimanin ƙarfe 8 suka shiga wani gida, ba za a ce masa katafare ba, amma gidan ya haɗu babu laifi. Wasu matasa maza guda biyu ne a cikin gidan sai wata mata.
Barkanku da gida, in ji matar da suka tafi tare. Rabi'a na bin bayanta kamar jela, tana makale da kayanta da ke cikin bakar leda biba. "Ruth, kamar 'yar Fulani kika ɗauko mana ko?" in ji matar tana hararta. Cikin girmamawa matar ta ce mata, "Anti, ba fa Fulani ba ce, kawai yanayinta ne haka. Kuma kin san Steven na hanya, shine ya buƙaci haka. Don Allah karki ce mata komai." Cikin hargagi ta miƙe tare da nufar Rabi'a, ko na ce Rebecca, ta zunguri goshinta tana hararta kamar za ta buga ta da ƙasa. Wasu matasa ne maza suka ce mata, "Anti, sai haƙuri, amma kin san halin maman Steven. Halin da sai ita, babu mai iya mata sai Allah. Yadda kika san idan na tafi sabis ɗin nan kar na dawo, domin na gaji da zaman gidan nan wallahi. Steven kawai take ɗagawa ƙafa, amma mu kamar ba ita ce ta haife mu ba, shi yasa idan na tafi ba ta kuma gani na." Mai sauraro, wai wane ne Mr. Uchenna Joshua? Shi dai ɗan asalin garin Anambra ne, amma mazauna garin Abuja, unguwar Gwarinpa. Sakamakon aikin da yake na gwamnati da kuma kasuwanci, Mr. Uchenna yana da ƙane Obinna. Sai dai sunansa bai fito ba kamar na ɗan uwansa, sai aka fi saninsa da Joshua. Mary ita ce matar Uchenna, sun yi aure ne har suna da yara guda uku maza, Steven, Ikenna da kuma Innamani. Dukkaninsu suna da abin yi kasancewar Mr. Uchenna ya mutu shekara ɗaya da suka gabata. Steven yana aiki a wata jami'a da ke ƙasar Amurka. Bai yi aure ba, amma duk shekara yana zuwa gida hutu. Ƙanin Mr. Uchenna bai taɓa haihuwa ba tunda ya auro matarsa mai suna Ruth, kusan shekarar su 15 kenan. Mutuniyar Steven ce, shine ya bata shawarar ta ɗauko yarinya daga gidan marayu wanda zai zame mata kamar nata. Wannan abin ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, sannan ya gaya wa uncle ɗinsa yadda suka yi, shi ma ya yi na'am da hakan. To inda gizo yake sakar, Madam Mary ‘yar bala'i ce sosai, wasu na alakanta mutuwar mijinta da masifar ta ce ta janyo hakan. Domin an ga kiranta lokacin da zai yi hatsari, domin har lokacin bata fasa masifa da bala'i ba. A duniya babu abin da Madam Mary take so kamar Steven, tana ƙaunarsa kamar rai da gangar jiki. Shi yasa addu'o'inta baki ɗaya Allah ya kare mata ɗanta daga sharrin mutanen banza. Sauran yaran kuwa ba wai ba ta son su ba ne, domin babu uwar da za ta haifi ta ce ba ta son sa. Sai dai son da take musu bai kai na Steven ba, kawai tana son su ne daidai wa daida. Sannan tun daga ganin Rabi'a, wacce yanzu ta koma Rebecca, take jin kamar ta kashe ta, zunzurutun kiyayyar da take ji a cikin ranta. Sannan duk da wannan yanayin nata, babu laifi tana zaune lafiya da makotanta, musamman gefen dama inda take da makota. Mijin ɗan Yola ne, matar kuma 'yar Gombe ce, wato Dr. Hayat Abdulwahab da matarsa Hajiya Rumana Hayat Abdulwahab. A can Dutse kuwa wata kyakkyawar mace ce zaune tana kallon su kafin ta miƙe ta ce, "Ku ɗauki kayan yarinyar nan ku kai wa danginta, ku san yadda zai shiga hannunsu, tare da ba su labarin yarinyar ta mutu. Ko kun san inda za ku same ta ne?" Ta tambaye su. Girgiza kai suka yi tare da amsa mata, "A'a." Dr. Musa fa? Ranki shi daɗe, mun rufe babinsa. Da kyau, don haka maza aike musu saƙon gidan da take aiki sun yi gobara sun mutu baki ɗayansu. To, suka ce tare da barin falon. Sannan ta juya ga 'yar Duwala ta ce mata, "Za mu bar garin nan, an gama aikinsa. Matukar aka ci gaba, to hukumar kare haƙƙin ɗan adam za su fahimci muna nan, don haka nan da kwanaki 2 ki tattara ki bar garin nan kafin su darar miki." To, Hajiya Adiza. Wannan yanayin da Adiza ta gaya mata, ba ta da zaɓin da ya wuce ta koma Kano tunda tana da gida a can, kuma babu laifi a can ma tana samun uzurinta, babu damuwa, za ta gwada tattara komai da komai ta koma can da zama, don zai fi mata sauƙi yadda za ta yi rayuwarta cikin farin ciki da walwala. A can Lagos kuwa a gajiye suka shigo cikin gidan, yadda jakar makaranta Wasila ta yi tana faɗin, "Ammi, barka da gida. A yi agaji da wani abu don ina jin yunwa." Tsaki Rahama ta ja ta da nufar kicin ɗin. Rungume Ammin ta yi tana murmushin jin daɗi. "Ammi, barka da gida, ya aiki?" "Alhamdulillah Rahmatullah, ya karatu, ina sarkin ci?" Wucewa kicin ɗin ta yi tare da ɗaukar kofi tana mai zuba cornflakes, sannan ta zuba ruwa kaɗan kafin ta zuba masa madara. Murmushi take yi kaɗan kaɗan kafin ta juya zuwa waje, ta zauna tana sha tana wasa da kofin. "Rahama, me aka samu ne haka?" Ammi ta tambaye ta, domin ta san duk cikin yaranta babu mai rayuwa cikin farin ciki, ko mai kankantarsa ba ta hana ta walwala. Murmushi ta yi a karo na biyu ta ce mata, "Babu amminmu." Ammi ta ce, "Anya zan yarda da ke kuwa? Domin murmushin nan naki yana kama da wanda yake cikin farin ciki." Tashi ta yi bayan ta gama shanye cornflakes ɗinta tana faɗin, "Allah babu komai Ammi." Wasila da ke cin abinci ta kalli Ammi ta ce, "Ammi, ina yaya Jamila?" "Tana ɗakin ku." Sai ta gama ci sannan ta nufi ɗakin tana kallon Jamila da take kwance tana karanta littafi. "Yaya Jamila, ko za ki yi min wannan aikin?" Ta tambaye ta. Tashi ta yi tare da karɓa tana dubawa kafin ta ce mata, "Ki samu Rahama, ita ce take da ƙoƙari akan science, ni kin san art class nake."
Ta ce, "To, ai na mata rashin mutunci ne, ta ce ba za ta yi min ba, dan Allah ki bata haƙuri, kin ji?" "Shikenan, zan bata haƙuri." Sannan ta wuce abinta tana cewa, "Yauwa, na gode." Ta nufi ban ɗaki. A can Lekki Housing Estate kuwa, tun da safe ake ta fama da aikin gidan, sai kaiwa da komowa ake yi, kai za ka rantse da Allah baki ne daga fadar shugaban ƙasa, nan kuwa ba komai ba ne sai na farin cikin dawowar Nadira Ruma, yar gidan Hajiya Turai Abbas Jikamshi, Mrs. Ali Ruma, wato Nadira Ali Ruma, wacce za ta dawo daga ƙasar waje bayan tafiyar ta karatu na digiri. Gyara gidan ake yi ta ko'ina tsaf. Wajen ƙarfe 1 na rana motar ta je ɗauko ta, ta yi fakin a farfajiyar gidan. Wasu guda biyu ne suka shigo bayan nata, da sauri aka buɗe mata ƙofar, sai ta gama yangarta sannan ta fito daga cikin motar tana mai musu wani irin kallo kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. A sanye ta sako ƙafarta tana yatsa na fuskarta kamar ta ga kashi. Ɗaukar ƙaramar jakarta ta yi tana mai tafiya a sanyaye kamar wacce ƙwai ya fashe mata, har cikin gidan suke bin bayanta. Kafin ta kai hannu ta buɗe ƙofar har an buɗe ta. Murmushi ta yi sanin ta shiga tare da raba idanuwanta. "Mommy," ta kira sunan mamarta cikin ɗaga murya. "Oyoyo lovely, barka da hanya mutanen Holland." Wani irin ihu ta saki tare da fadawa jikin maman nata tana faɗin, "Mommy na," ta kankame ta sosai. Kafin ka ce mai gidan ya ɗauki ɗumin ta dawo. Nan aka shiga hidima da ita har ta samu suka nufi ɗakinta, ta shiga ta yi wanka. Tana cikin wanka ne ta ji wayarta ta yi ƙara. Da sauri ta wanke jikinta saboda ta san wane ne mai kiran nata. Tana fitowa ta ɗauki wayar tare da sakawa a kunne. "Honey, na iso lafiya." Daga can ya amsa mata can ƙasan makoshinsa yana faɗin, "Babe, zan zo ma na ɗauke ki anjima." Ta ce, "Haba honey, ko jiya muna tare a Abu Dhabi, sannan yau ma muna tare. Please kar ka yadda za a san muna tare ka ja min matsala." Ya ce, "Ok, ba za ki fito ba ne na shigo cikin gidan? Ƙarfe 9 zan zo ɗaukar ki kawai, kin ji?" Ta ce, "To shikenan." Kashe wayar ta yi tare da wurgi da shi. Bata san me yasa ta ɗauko wa kanta matsala ba, amma yadda mahaifiyar take da masifar ƙaunarta, idan ta ji wanda take tare da shi sai ta kusan cinye ta ɗanye. Banɗakin ta koma ta ƙarasa wankanta tana tsaki, haka har ta gama ta fito tana goge gashin kanta. Zama ta yi tana kallon ɗakin ta ko'ina tsaftsaf yake gwanin ban sha'awa. Haka ta shirya cikin turkey gown, sannan ta yafa mayafi a kanta. Sanye take da wani pink ɗin takalmi. Ta fito tana raba idanu akan dining table tana murmushin jin daɗi. Hango kanwar mahaifiyarta ta yi, Hajiya Humaida Abbas Jikamshi, tare da yarta mai shayyar rashin kunya. Dan haɗe rai ta yi tana kallon inda ya dace ta zauna, ta ce, "Anti Humaida, barka dai." "Barka dai daughter, an dawo lafiya, ya karatun naki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ta ja kujera ta zauna tana mai murmushi ganin duk abincin da suke wurin favorite ɗinta ne, don haka ta fara ɗiban abincin tana zubawa tare da kallon mahaifiyarta ta ce, "Mommy, ina son zan fita anjima." Sai lokacin ne ta ɗago fararen idanuwanta da suke cikin medicated glass ta ce mata, "Dan baki san yanayin da muke ciki ba ne yasa kike tunanin zan barki ki fita ko? Come on, ci abincin naki, bana son shirme." "Mommy, kin san dai ni ba yarinya bace, zan fita ne tare da Annur magajin Zazzau. Sun shirya min party ne kawai, ba wani abu ba ne." Jin ta kira sunan dan gidan sarautar Zazzau yasa uwar ta zuba mata ido kafin ta ce mata, "Kar ki manta an miki miji, kuma na san kin san da haka. Dukkan abin da zaki yi ki tabbatar baki wanda zai taɓa mutuncinki ba. Ni kuma zan tabbatar da na baki shi a hannunki, kin ji?" "Okay mommy," ta faɗa tana ci gaba da cin abincin. Har zuwa lokacin yar gidan Humaida mai suna Mima Alfa bata dago kai ta kalle ta ba. Hasali ma tana family group ɗinsu ne tana kallon yadda ake wani rububin yin magana da Sayona da Nana. Rufe data ta yi tana kallon abincin gabanta, duk da ba wata babba bace amma kuma ta iya kwainane da iya yi. Shi yasa uwar take masifar ƙaunarta. Ta fi 'yan uwanta, su kan babu ruwansu, amma Mimi ita ce ake cewa gindin durumin duniya. Cikin wani irin jiji da kai ta cewa Nadira, "A ina za ku yi fatin, ko babu gayyata ne?" Cikin wani irin takaici da yadda take jin haushin Mimu ta ce mata, "Ki yi hidimar ki malama." Daga haka ta ci gaba da cin abincinta. Tana gamawa ta miƙe tare da nufar falon. Tana zama aka danna bel ɗin ƙofar gidan. Yar aikin gidan ce ta buɗe ƙofar, ta ga securitin gidan ya mika mata wani kwali wanda aka naɗe shi da leda mai kyalli, alamar kyauta ce. Ya ce, "Ki ba madam, yanzu nan aka turo mata." "Ok." Juyawa yar aikin ta yi tana kallon Nadira da ta harɗe kafa tana kallon TV. Cikin girmamawa ta isa gabanta tana faɗin, "Madam, gashi yanzu nan Paul ya bani wai na kawo miki." Ƙarar da wayar ta yayi ne yasa ta buɗe. "Wannan ƙaramin kyauta ce, please ko za ki iya fitowa? Na ajiye miki wani ƙaramin, please kar ki raina shi. Wannan kayan kuma shi zaki saka anjima, mai makeup za ta zo, kin ji?" Cikin wani irin tsima ta warware kayan. Wani irin shegen gown ne mai hannun armless, gabansa an zuba wasu irin stone masu ɗaukar idanu. Cikin kwalin wani ƙaramin box ne, ɗauka ta yi tare da buɗewa, kin mota ce mai ɗan banzan kyau.
Da sauri ta fito daga cikin gidan tana ihu, ta hango motar ana launching ɗinta, ta ce masa, "Wannan motar ya yi min kyau sosai, da zan same ta sai na fasa gari da garari." Wani kuka ne ya taso mata, ta san ba za ta same shi ba, kuma ko da za ta same shi bai zama dole a zauna lafiya ba, tunda daga ita har shi sun san matsayinsu, ba mamaki zargi ya ɗarsa a ransu. Mimi ce ta fito tana faɗin, "Wow, wani banzan ne ya baki wannan motar? Na ga za ta yi kyau da ni sosai, ba ni kiɗin na fara ɗana ta, domin na san kin ba da kyautar wani abun ne kafin a baki wannan." "Komai aka yi da jaki sai ya ci kara," ta faɗa tana buɗe motar a hankali. A cikin gidan kuwa kallon juna suka yi cikin tsananin mamaki. "Me kika ce, Turai? Bayan shiri na ya tafi zaki bijiro min da wannan zancen? To wallahi ko ni ko ke, na rantse da Allah ba zan yafe ba, shege kafasa dan halaksai yanka. Ki dukan abin da zaki yi amma babu fashi. Kuma wallahi a tafin hannuna kike, matukar wani shirme ya faru zan nuna miki ratar shekarun da yake tsakaninmu ba na wasa bane. Ke wallahi zan iya batarwa kuma na sabautar da dukkan wanda ya shiga tsakanina da muradina." Cikin tsananin mamaki ta zuba mata ido kafin ta saki murmushin takaici tana faɗin, "Wani dare ne jemage bai gani ba da har zaki iya yi min barazana da tsoro? Wallahi idan na bugi ƙirji sai duniya ta san na miki tufan alatsi ne," ta faɗa tare da juyawa abinta. Dariya ta yi, "To mu zuba mu gani, duk wanda ya fasa ya raina abu kaza kazar ubansa, sai dai na ubanki," ta faɗa tana barin falon. A harabar gidan ta same su suna tsaye sai gaya wa juna magana suke yi. "Mimi, zo mu tafi." "Okay mami." Ta bi bayan uwar tata tana murmushin mugunta har ta shiga motar su. Ta kalli Nadira ta ce mata, "Miss Ruma, zan bincika sai ta tabbatar miki da nazo." Sannan suka bar gidan. Da wani irin matsiyacin kallo ta bi motar su tana jin wani irin haushi a ranta. Kiran wayarsa ta yi, yana ɗagawa ta saka masa kuka. "Honey, wannan motar zai ja min magana, idan ka duba mutane da yawa za su zarge ni. Please ka turo a ɗauke ta, kar a sa min ido, musamman ma mommy." Ya ce, "Ke kar ki sake ki bata min mood ɗina mana, ni za ki dawo da kyautar da na baki? Kin san mata nawa nake son na yi mu'amala da su ina share su? Ai ke na zaɓa, duk duniya babu wanda ya isa ya raba wannan alakar tamu. Don haka idan ma ba za ki zo party ɗin ba ne ke kika sani, amma kar ki sake ki dawo min da wannan tarkacen dan ba zan karɓa ba," ya faɗa tare da kashe wayarsa. Kamar za ta fashe da kuka haka take kallon motar, ina za ta kai wannan kayan? Salon momi ɗinta ta kusan kashe ta. A hankali ta nufi cikin gidan kamar wacce kwai ya fashe mata a cikinta. Tana shiga ta kalli momi a matuƙar firgice. "Lafiya?" Kyauta aka turo min." Dan ta nuna uwarta kayan. Murmushi Hajiya Turai ta yi, domin ko babu komai yar tata tana da farin jini. Babban sa'a ce a gare ta da ta haifi yar take da sa'a. "Kar ki damu, ai duk wannan ba wani abu bane, domin ba yau samari suka fara kashewa mace kuɗi ba. Ke dai ki kama kanki." Gyaɗa kai ta yi tare da kwasar kayan ta shiga cikin ɗakinta tana murmushin jin daɗi, domin bata zata za ta amince haka ba. Batun kamun kai kuma tuntuni komai ya riga da ya auku, sai dai a yi addu'a kawai kar wani abu mara daɗi ya bayyana bayan haka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.